فاز فوزا عظيما. أما وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم مسلمي ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe bisa wannan ni'ima da ya mana na haɗuwa a cikin wannan gari mai albarka na Agadas, a wannan masallaci na Quba, a cikin wannan yammaci na ranar Litinin kenan, wanda yake 10 ga watan 11 2025 miladiya. Mun haɗu a cikin wannan gari a wannan ƙasa ta Nijar mai albarka a bisa munasaba na ziyara da kuma tunasar da 'yan uwa musulmi dangane da abin da ya shafi lamura na addinin. Hakika 'yan uwa musulmi, abin da duk wani musulmi ya sani cewa addinin musulunci ya ginu akan doro na manya-manyan kundi guda biyu, shine littafin Allah da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda littafin Allah an saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala cikin tsawon shekara 23 aka saukar da wannan littafi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah yi masa umarni akan yayi bayani na wannan littafi da aka saukar. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ce mun saukar maka da azzikir domin kai mutane bayanin abin da aka saukar musu. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan littafin Allah, ya fassara alqur'ani, yayi bayanin sa dalla dalla, filla filla, ya isar da sako na Allah subhanahu wataala. Shi yasa ma hadisin Muslim, hadisi na Jabir dan Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbansa, yace in ne muku umarni da riko da littafin Allah subhanahu wataala, yace kuma za a tambaye ku akai na ranar gobe alkiyama, wasa tusaluna anni yawmal qiyama fama antum qailun. Za a tambaye ni akan ku, a tambaye ku dangane da ni ranar alkiyama. Maza Allah ya ce me za ku ce? Sahabbai baki ɗaya suka haɗa murya suka ce za mu ce ka isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ballagta wa addaita wa nasahta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga ɗan yatsansa ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Allah ka shaida cewa su ma sun san na isar da wannan sako. Tuna ɗaya daga cikin saƙonni da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da su, waɗanda suke gwada rayuwarsa, suke gwada ibadarsa, suke gwada mu'amalarsa da zamantakewarsa, su ne hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce hadisi ko muka ce sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi ta'arifin su ana nufin shine duk magana Annabi, duk aikin Annabi, duk wani abu da aka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko labari ya je masa cewa an yi, ko manzon Allah bai hana ba, ko abin da ya shafi tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko abin da ya shafi halaye na ɗabi'u, gaskiya, riƙon amana, cika alƙawari, ko abin da ya danganci sufofi na halitta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan gaba ɗaya shine ake cewa da shi as-sunna. Wato idan aka ce sunna ba kawai ta taƙaitu a iya aiki ba, a'a ta haɗa da aikin Annabi da maganganun Annabi, sannan da abin da aka yi manzon Allah bai hana ba, da tarihi na rayuwa da ɗabi'u da halaye da sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nakalto waɗannan hadisai, sun iyar da waɗannan hadisai zuwa ga tabi'ai. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kiyaye waɗannan hadisai, wasunsu suka rubuta, A cikin takaddu, kamar yadda irin sa Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara musu yadda, ya zamanto yana rubutawa, kamar yadda ruwaya ce Imam Ahmad ta yi ishara zuwa gare shi, cewa ya kasance yana rubuta duk abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zamanto har wasu daga cikin munafukai suna cewa ya kake rubuta duk abin da ka ji daga Annabi, alhali manzo Allah mutum ne, yana fushi, yana yadda. Su a tunaninsu wai idan manzo Allah ya fushi zai faɗa abin da yake ba daidai ba. Shine ya ga Annabi, ya ce ga abin da nake ina rubuta hadisanka, amma sai wasu su dinga cewa wai a kai mutum ne mai fushi, wani zubin za ka yi fushi ka faɗa abin da ba haka ba. Manzo Allah sai ya gaya masa wata kalma mai tsada, ya ce uktub fa wallahi ma yakhruju min fami illa alhaq. Yace ka ci gaba da rubutawa, wallahi babu abin da yake fitowa daga bakina in ba gaskiya ba. To irin su Abdullahi bin Amr bin al-As sun kasance suna rubuta abin da suka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin sahabbai akwai waɗanda kuma suke haddacewa, kamar irin su Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhr, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda hadisin Bukhari shi ba ya tabbatar da haka, yake cewa babu wani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kai ni yawan hadisi illa ma kana min Abdullah bin Amr bin al-As, fa innahu kana yaktubu wala aktub. Yace babu wani cikin sahabbai da ya fi ni yawan hadisi sai dai abin da ya kasance daga Abdullahi dan Amr dan As, domin shi ya kasance yana rubutawa, ni ko ba na rubutawa. To Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yakan haddace abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da waɗanda suke rubutawa da waɗanda kuma suke haddacewa a kirazansu, su ne waɗanda suka tattaro sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kiyaye ta, suka ba ta kulawa. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 748 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi bayani dangane da taka tsantsan da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi wajen kiyaye sunnarsa. Ice farkon wanda ya fara yin taka tsantsan ya zamanto ya kiyaye wajen sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Siddiqu hadhihi al-umma, sai na Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Kamar yadda duk da ruwaya ce take munqati'a, amma dai malamai sukan yi istidlali da ita a wannan babu. Lokacin da wata kaka ta zo don sayyidina Abubakar Siddiq, sai take gaya masa cewa ta zo tana neman gadonta, sai ce wallahi ni ban san kina da wani kaso ba a hukunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaya mata haka, sai aka samu Mughira dan Shu'ba, Allah kara masa yadda, sai yake cewa ai na halarci majalisin Annabi, Annabi ya ce tana da as-sudus, 1 bisa 6. Yace hal ma'aka gairu, shin akwai wani wanda ya ji bayan kai? Shine aka samu Muhammad bin Maslama, Allah ya kara masa yadda, shi ma sai ya tashi ya ce ni ma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a majalisinsa ya yi hukunci cewa kaka tana da 1 bisa 6 a cikin gado. To sai na Abubakar Siddiq sai ya samu nutsuwa da wannan. A bayansa nan ma aka samu sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, wanda dukkanin ku kun san hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, lokacin da Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ije gidan Sayyidina Umar, i masa sallama, i sallama ɗaya, i sallama biyu, i sallama uku, amma Sayyidina Umar bai fito ba, bai amsa masa ba, kawai sai kama gaban sa yi tafiyarsa. Sayyidina Umar yana fitowa sai ya zo sai ya ga babu Abu Musa al-Ash'ari baya nan, sai ya ce yana ina? Aka ce ai ya tafi. Yace lalle aje a kawo shi. Aka kawo shi. Yace aka kai sallama ina ciki kafin na fito ka tafi. Sai ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alisti idanu thalath, ana neman izini ne so uku. In ka je gidan mutum ka ce na shigo, na shigo, na shigo, ba a ce ka shigo ba, kawai kai tafiyar. Sai ya ce wallahi ko dai ka samo shaida cewa Annabi ya faɗa, ko kuma jikinka ya gaya maka. Hankalin Abu Musa ya tashi, igarzaya sai da ije ya samu wani majalisi na mutanen Madina, ije ita tambaye su, ice ga abin da ya faru ni da Umar, tsakanina da Umar, a cikin ku akwai wanda ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka? Shine Ubay dan Ka'ab, Allah kara masa yadda, sai yake cewa aiko babu wanda zai zama shaidarka in ba mafi kankanta a cikin mu ba. Mafi kankanta sa a wannan majalisi da ake shine Abu Sa'id al-Khudri, Allah kara masa yadda, ya tashi ije in shaida cewa lalle manzon Allah ya ce alistizanu salasa. Kaga nan ma sai na Umar mai yayi taka tsantsan yayi Wajen kiyaye da killace sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah kaka masa yadda, kamar da Imam Ahmad ya rawaito, yana batun cewa babu wani wanda zai zantar da ni ce Annabi ya ce sai na sa ya rantse mun. In ya rantse cewa Annabi ne ya faɗa, sai na karɓa. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ƙarar da rayuwarsu har ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai ta kai abubuwa na ƙarairai sun fara shigowa da abubuwa waɗanda ba su inganta ba, ana nema a jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nan ma sahabbai sai suka dinga yin taka tsantsan, har ta kai ga kisa ta Abdullahi ibn Abbas, wadda Muslim ya a cikin mukaddimarsa, sananniya ce, lokacin da Bushair bin Ka'ab ya zo yana bayani kan Annabi sallama ya ce, Annabi ya ce, Annabi ya ce. Abdullahi dan Abbas kawai sai baya jin su, sai ya kau da kai, sai ya kau da kai. Yace ta ina ce Annabi ya ce amma baka saurare na? Yace da mun kasance duk sanda aka ce Annabi ya ce, sai zamanto mun karkato da hankalinmu da tunaninmu zuwa ga wannan magana, kunnuwanmu sai su dinga sauraron maganar mutum yana cewa Annabi ya ce. Yace amma yanzu zamani ya canja, mutane sun lalace, da haka ba kowa ne zai ce Annabi ya ce muke gazgata shi ba. A'a, sai wanda muka san nagartarsa, muka san amincinsa, muka san amanarsa da addininsa, to shine wani za mu karɓi maganarsa. To wannan jil na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka suka gudanar da rayuwarsu wajen ba da kariya da kiyaye da killace sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan uwa musulmi, mu sani cewa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da riƙo da ita da ƙanƙame ta umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, haka nan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala a ayoyi mabambanta a cikin Alkur'ani ya yi umarni gare mu da mu ba Allah, mu bi manzansa, da mu ɗabbaka umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu gabarin saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya nusar da mu akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shari'a, shine hanyar daidai. Daga cikin ayoyi masu kama da haka, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yuti'i rasula faqad ata Allah, ko man yuti'i rasula faqad ata Allah. Haka nan da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Dukkanin waɗannan ayoyi suna gwada mana lallai wajibi ne musulmi ya riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah waɗanda suke sanannu gare mu, wanda suke mana umarni wajen riko da sunna, hadisi na al-Irbad bin Sari, Allah kara masa yadda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama igaya wa sahabbansa yake cewa: usikum bi taqwallahi azza wa jal was-sam'i wat-ta'a, wa in ta'ammara alaikum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu a cikin mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ga saɓani mai yawa, zai ga ra'ayuka mabambanta, zai ji wannan ya ce, wancan ya ce, kace nace da jayayya tsakanin mutane za su yawaita. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya mana umarni da shi shine fa alaikum bi sunnati, na umarce ku da riko da sunnata. Kenan a zamanin saɓani da kungiyoyi da rarrabuwar kawuna da kace nace tsakanin mutane, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi shine ayi riko da sunnarsa, a ƙyale mai magana maganarsa, maganar wanda za a gazgata a yi riko da ita hannu bibbiyu, da Annabi ya ce addu alaiha bin nawajid, ita ce sunna, su ne hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu ga yanayin kulawar da magabata suka bayar ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin taka tsantsan da suka yi wajen kada su saba wa wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi mai tsayi a kissa na batun gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da sai na Abubakar Siddiq manzon Allah yayi wafati, aka zo ana cewa ya ba da gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar bacin ya faɗi abin da Annabi ya ce, ya ce manzon Allah ya ce inna ma'asharal anbiya la nurath ma tarakna sadaqa, mu annaba ba a gadon mu, abin da muka bari sadaka ne.
Daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi ba zan bar wani abu da annabi yake aikata face sai na aikata shi. Yace wallahi idan na bar wani abu da annabi yake yi ban aikata shi ba, ina jin tsoron na bata, ina jin tsoron na zame, ina jin tsoron na hallaka. Wannan fa sayyidina Abubakar Siddiq ne, wanda manzo Allah bai yi wafati ba sai da ya ce kai dan aljanna ne, ba gu ɗaya ba, ba gu biyu, ba gu uku ba, gurare mabambanta manzo Allah ya shaide shi da cewa dan aljanna ne shi, amma yana ganin da da taƙi ɗaya, da da lokaci ɗaya zai zame ibar sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zai iya kai shi zuwa ga halaka. Shi yasa al-Imam Ibn Battah, ɗaya daga cikin manyan malamai, a cikin al-Ibanatul Kubra nasa, da yake kawo wannan kissa ta Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah kara masa yadda, sai yake cewa ya ikhwani, yake cewa hadha huwa siddiqul akbar. Yace ya ku ƴan uwana, wannan fa shine as-siddiqul akbar, mafi girman mai gaskiya a wannan al'umma, amma tare da haka yana jiwa kansa tsoro in ya saba da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya hallaka. Ina kuma gani, ina kuma ga kai, ina kuma da mu ƴan wannan zamanin wanda ba mu da wata kariya, ba mu da wani tabbaci na cewa mu ƴan aljanna ne, sai dai kyakkyawan fata ta samu rahama Allah subhanahu wataala. Sai na maka da kansa yake jiya wa kansa tsoro in ya saba da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zai iya kai shi zuwa ga halaka. Umar ibn Abdul Aziz, wanda ake masa laƙabi da Khamisul Khulafa ar-Rashidin, wato nabiyar din halifofi shiryayyu, kamar yadda Muhammad bin Sa'ad a cikin Ibn Sa'ad a cikin Tabaqatul Kubra nasa, wanda ya rasu 230 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama, ya kawo magana ta Umar ibn Abdul Aziz, wanda ɗaya daga cikin halifofi adalai, ya rasu 101 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya kawo maganarsa sai yake cewa la ara li ahadin ma'a sunnatin sannaha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ba zan taɓa daidaita wani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Inda za a ce manzon Allah ya ce, to duk girman mutum, duk matsayin mutum, duk darajarsa, duk alfarmarsa, to ba zan taɓa daidaita shi da magana annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ƙarshen girmamawa kenan ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan al-Imam Abi Qilaba ya faɗo ta magana mai tsada wadda ita ma tana cikin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, yake cewa duk sanda zaka gaya mutum sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da kai a'a, ƙyale wannan, ni ka daina gaya min hadisai, ka gaya min me Allah ya ce a Alqur'ani. Yace fa'alam annahu dhal, to ka sani wannan mutum batacce ne. In zaka ce da mutum manzon Allah ya ce, sai ya ce a'a, ai mu Qur'ani zalla kawai muke bi, ka gaya mana ina wannan magana take a Alqur'ani. Abu Kilaba ya ce to wannan mutumin tabbashi cewa batacce ne. Irin wannan magana Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani shi ma ya faɗe ta, ya ce duk sanda ka gaya mutum sunna ta annabi, ka janyo masa hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce annabi ya ce ko annabi ya aikata, ya ce mu ba wannan muke so ba, mu so muke kawai ka gaya mana abin da yake Qur'ani. Yace to ka sani cewa wannan mutumin batacce ne. Haka Ayyub ya faɗa, haka shi ma Abu Qilaba rahimahumullahu ta'ala suka faɗa. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala da ya zo yana ta'aliki akan wannan magana ta Abu Qilaba, wanda shi ma ya kata a cikin Siyar A'lam an-Nubala nasa, sai al-Imam Az-Zahabi yake ta'aliki, yana wani ƙarin bayani akan wannan magana ta Abu Qilaba, sai yake cewa idan ka ga wani mutum wanda yake mai sahibu ilmi kalamin ne, wanda yake yana da falsafa ne shine aqidarsa, ko kaga wanda yake mai dan bid'a ne, sai kake yake cewa da kai ka ƙyale abin da yake cikin a sunna, ka gaya mana abin da yake cikin Alkur'ani, ko kuma ka gaya masa hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da kai ai wannan hadisi hadisi ne ahad, huwa hadisu ahadin. Mun san me ahad? Idan aka ce ahad, hanyoyi ne da hadisai suka zo mana. Hadisai sun zo, hadisan da suka zo mana gaba ɗaya za ka iya kasa su gida biyu. Akwai hadisin da ake ce da shi almutawatir, akwai hadisin da ake ce da shi mai ahad.
Hadisi mutawatir shine wanda mutane masu yawa suka rawaito shi, ana fahimta. Shi kuma hadisi ahad ya kasu gida uku. Kaso ɗaya shine wanda aka samu mutum uku su rawaito shi ko zuwa sama, amma bai kai wancan yawa ba, shine ake cewa da shi al-mashhur. Kaso na biyu shine wanda mutum biyu suka rawaito, shine ake cewa da shi al-aziz. Kaso na uku shine hadisin da mutum ɗaya rawaito, shine ake cewa da shi garib. To idan muka kalli wannan, da hadisin da bai kai mutawatiri ba a wajen wasu 'yan bid'a sai su ce to duk wani hadisi wanda ba mutawatiri ba to su babu ruwansu, ba za a kafa hujja da shi a aqida ba, ba za a kafa hujja da shi a abubuwa na imani ko makamantansu ba. Da haka da hadisi na innamal a'malu binniyat da muke karantawa, sahabi ɗaya ne rawaito daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za su iya cewa shi wannan hadisi ne ba za a yi aiki da shi ba. A cikin tabi'ai mutum ɗaya ne rawaito, duk yawan tabi'ai da ake da su. Ka kalli sahabbai, al-Imam Abu Zur'ata Ar-Razi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yana batun cewa manzon Allah ya yi wafati ya bai sama da sahabbai 100,000. Ta amma duk wannan sahabbai 100,000 ɗin, sahabi ɗaya ne ya rawaito hadisin da muke karantawa cewa me innamal a'malu binniyati. Hanya dai me ingantacciya, akwai hanyoyin da ba su inganta ba irin hanya na Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cikin Gara'ibu Malik na Ali bin Umar Daraqutni da makamantansu, amma dai ingantacciya guda ɗaya ce. So mu da karatun mu da haka idan al-Imam Zahabi ya ce idan hadisai ne na ahad ka gaya wasu ya ce a wannan hadisan mu a wajen mu me ba za mu aiki da shi ba, al-Imam Zahabi sai ya ce to ka sani wannan mutumin Abu Jahal ne shi. Musa Abu Jahal ko? Yace to ka sani Abu Jahal ne shi. In kaga wani mai da'awar wai shi yana bin tauhidi ne shi, ka gaya masa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi mai falsafa ne, sai ya ce a'a mu fa irin wannan ba shi ne yake kama kanmu ba, ka gaya mana abin da hankalinmu zai ɗauka. Ko wani mutum mai gudun duniya ne shi, kaga gaya masa hadisi sai ya ce a'a mu muna bin abin da yake zauƙi ne da shauransu, da su muke amfani. Shine al-Imam Az-Zahabi sai ya ce to duk wanda kaji ya faɗa ka sani Iblis ne shi. Ice idan kana da iko ka gudu, in kuma kana da ƙarfi ka kama shi ka kayar da shi, ka zauna akan ruwan cikinsa, sannan kuma ka karanta masa ayatul kursiyu, domin ko shaidani ne shi. Haka al-Imam Az-Zahabi, ka shaƙe shi ka karanta masa ayatul kursi. Kaga al-Imam Az-Zahabi a nan me yake gwada mana? Cewa duk wanda suke inkarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga wanda suke mabiya Abu Jahal sai wanda suke mabiya me mabiya Iblis, mabiya shaidan ne su. Kuma sauraron su shi kansa bala'i ne. Shi yasa ya ce me ka gudu. In kuma jarumi ne kai kamar Malam Ibrahim yadda yake hakan nan, kaga ai zai iya danna mutum ko ya kayar da shi, ya zauna akan ruwan cikinsa, ya shaƙe shi, kuma ko ya ƙi ko ya so sai ya karanta masa ayatul kursi. To haka al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin littafin sana'a Risala, Shafi'i ya rasu 204 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Imam Shafi'i ya zo sai yake ba da labari dangane da abin da ya faru tsakanin Abu Hanifa ta Ibn Sammak Ibn al-Fadl da kuma Ibn Abi Dhi'ib. Sai yake cewa Abu Hanifa ibn Sammak ya zantar da shi, shi kuma daga Ibn Abi Dhi'ib, shi kuma daga Al-Muqri, daga Abi Shuraihin Al-Ka'bi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin wanda aka kashe masa dan uwa to yana da ɗayan zaɓin abubuwa guda biyu, ko da ya zamanto an yi kisas, shi ma wanda ya kisan an kashe shi, ko kuma a ba da diya. To lokacin da aka faɗi wannan hadisin, sai Abu Hanifa ibn Sammak sai yake cewa da Ibn Abi Dhi'ib, yake cewa ya Abul Harith, kai ma ka yarda da wannan hadisi da aka faɗa kan cewa wanda aka kashe masa ɗan uwa yana da zaɓi biyu, ko dai ya nemi kisasi ko ya nemi diya? Ibn Abi Dhi'ib ransa ya ɓaci, yana ɗaga hannu doke shi a ƙirjinsa, idinga yin ƙara yana cewa da shi, in gaya maka manzon Allah ya ce kuma ka ce wai na yarda da maganar? Ice lalle wannan hadisi na karɓe shi, Kuma wajibi ne ga dukkanin wanda ya ji wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe shi. Yace Allah subhanahu wataala shine ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, itoro shi zuwa ga mutane. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wajibi ne mutum ya yi imani da shi, yana jin daɗi ko baya jin daɗi. Haka Imam Shafi'i ka wannan magana a cikin littafinsa na Ar-Risala. Haka na Abu Na'im al-Asbahani wanda ya rasu 430 ya ka magana ta Imam Shafi'i a cikin littafinsa na Hilyatul Awliya. Ika magana daga al-Imam Shafi'i yake cewa wata rana al-Imam Shafi'i ya faɗi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Humaydi yake cewa da shi, kai ma ka yarda da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ran Shafi'i ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, ice ka ganni na fito daga coci ne? Ko ka ganni na sanya kaya ne irin kaya na ahli zimma? Wato su ahli zimma suna da irin kaya kamar a zamanin da musulunci yake da ƙarfi, lokacin da musulunci yake da ƙarfi, wanda yake ahli zimma, idan aka ce ahli zimma wanda suke kafirai ne amma sun yadda su zauna a ƙarƙashin daular musulunci, to ana ware irin kayan da za su dinga sawa. Kamar ni yanzu yadda na sa wannan raunin nawa, to ahli zimma ba za ka gan shi ya sa wannan ba, za a ce wannan kayan me? Kayan musulmai ne, an fahimta. To kayan su na daban ne. Shine Shafi'i da ifa faɗi annabi ya ce, shine aka ce wai ka yadda? Sai ya ce ka mai da ni kirista ne na fito daga coci, ko ka gani da shiga irin ta arna ne da kake cewa na yadda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace ta ya zan ce manzon Allah ya ce alhali kuma ba zan yi aiki da wannan ba? Irin wannan duk suna gwada mana matsayin me sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen waɗannan bayan Allah. ‘Yan wa musulmi, mu sani cewa salaf suna da tsanani ga dukkanin wani mutum da ya saba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa yin sakwa-sakwa, ba sa yin sakar fuska, ba sa hulɗa da dukkanin wanda aka ce yana saba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mugaffal ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai ya zo ya wucewa, sai ga wani mutum yana ɗaukar tsakon kwani. Ai mun san tsakuwa ko? Ƙananan duwatsu. Sai ya gan shi yana jifa da su. Sai ya kalle shi, ice ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin jifa da duwatsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan tsakuwa da kake jifa da ita ba za ta bige tsuntsu ba. In aka tashi harbo tsuntsu daga sama, ai ba ɗan dutse ƙarami me ake harbawa ko? Yace to wannan dutsen manzo Allah ya ce baya yin farautar tsuntsu. Sannan ko da maƙiyinka ne, abokin gaba, wannan dutsen ba zai iya ladabtar da shi ba. Sai dai wannan jifan da kake yi, manzo Allah ya ce zai iya sa mutum ya rasa idonsa. Haka ne ko? Ya tsokare wa mutum ido, ya lalata masa ido. Ko kuma wannan jifan da kake yi zai iya bayuwa ya zamanto ya cutar da wani a haƙoransa. Yace da haka manzo Allah ya hana yin irin wannan jefa-jefa. Sai ya juya zai tafi. Yana ɗan juyawa ya taka kenan kawai sai ya ga wannan mutumin yana ci gaba da dutse da jifa da duwatsu. Yace in ce da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, amma kuma kana ci gaba da yi. Yace to wallahi ka sani har abada ba zan sake maka magana ba. Har abada ba ni ba kai magana ba za ta sake haɗa mu ba. Ijuya ita tafiyarsa. Wannan magana al-Imam ad-Darimi wanda ya gasu 255 ya kata a cikin as-sunan nasa ko kuma a cikin Musnad nasa. Haka nan Salim ibn Abdullah Ibn Umar wanda yake ɗa ne ga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya kara musu yadda. Lokacin da Abdullahi Ibn Umar iji labari ɗansa yana hana mata zuwa masallaci, sai ya gaya masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah. Mata idan sun nemi izini su je masallaci, ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku hana su. Ya gaya wa ɗansa wannan hadisi. Ɗansa yana buɗan baki ice wallahi la namna'unna, wallahi tallahi sai mun hana su.
Abdullahi dan Umar kowa ya san shi wajen riko da sunna, yana cikin masu riko da ita hannu bibbiyu. Ice ina cewa da kai manzon Allah ya ce kar ku hana su, kai kuma kana cewa sai kun hana su. Izage shi irin zagin da an ce ba a taba jin Abdullahi dan Umar yayi wannan zagin ba. Izazzage shi, ikekketa shi, yace to wallahi ka sani ba zan sake yi maka magana ba. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani kafin shi al-Imam an-Nawawi, domin wannan hadisi na cikin Sahih Muslim, da suka ka irin waɗannan hadisai na Abdullahi ibn Mugaffal da na Abdullahi Ibn Umar, sai suka fitar da wata fa'ida kan cewa da aka ce kada musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana uku, suka ce amma a babi na sunna ta manzon Allah wanda yake mata tsageranci ya halatta a ƙaurace masa. Allah ya samu fahimta. Ai mun sa hadisin manzala da ya hani akan ƙauracewa ko cewa idan ma baka yi wa ɗan uwanka magana ba ranar Alhamis idan aka tashi ɗaga fayil na aikin bayi naku za a ce a dakatar da shi ya sai kun yi sulhu. To malamai suka ce in dai mutum yana kangarewa sunna ne ya halatta a ƙaurace masa, a daina masa magana ta har abada. Kuma in dai akan wannan kai lada ma za ka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka da Ata'u ibn Yasar, Allah kara masa yadda, ya rawaito abin da ya faru tsakanin Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu da ɗaya daga cikin mutane. Lokacin da Abu Darda ya ji labari kan cewa yana yin ciniki na riba, zinare da zinare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a ƙara wani akan wani in an zo cinikayya. Azurfa da azurfa, manzo Allah ya hana a ƙara wani akan wani, shine abin da ake tare shi mai ribal fadl. Manzo Allah ya hana cinikayya tsakanin abubuwan da suke jinsi ɗaya iri ɗaya. Idan an zo wai za a yi ciniki a ce wannan a ba da 10, wannan a ba da 8, manzo Allah ya hana. Abu Darda Allah kara masa yadda sai je yake faɗa yake cewa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan irin wannan kasuwanci. Wancan mutumin sai ya zamanto bai ji maganarsa ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Abu Darda Allah kara masa yadda yana buɗan baki sai ya ce in gaya maka manzon Allah ya hana irin wannan kasuwancin amma kuma kana aikatawa. Yace to wallahi ƙasa ɗaya ko gari ɗaya ba zai sake haɗa mu ba. Haka Abu Darda ya tattara kayansa iban wannan gari. Me yasa? Saboda an saba wa hadisi ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka irin wannan ya faru da Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, shi ma dai akan ciniki na riba. Yace ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana irin wannan kasuwanci amma kuke yi. Yake cewa to wallahi babu abin da zai hada ni da ku in ba masallaci ba. Da zai fita waje igansu to ba zai tsaya inda suke ba, zai kama gabansa. Masallaci ne ya zama dole in ka zo sallah na zo, to wannan kuma ɗakin Allah ne, kowa sai ya ibadarsa. Amma dai mu tsaya muna tattauna muna hira, yake cewa babu wannan abin da zai sake haɗa mu da shi. Irin wannan zantuka suna nan da yawa a wajen magabata dangane da rukunsu ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da al-Imam Abu Sa'ib ya kaito abin da ya faru da Waki ibn al-Jarrah, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Lokacin da Waki ibn al-Jarrah izantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dabbobi da ake tura su a matsayin hadaya ana yi musu alama, a ɗan aske gefen gashinsu a tura su domin a yi hadaya da su. Duk wanda ya gani ya san wannan mai dabba ce da za a yi hadaya da ita ga Allah subhanahu wa ta'ala. To lokacin da aka zantar da wannan hadisi, sai ɗaya daga cikin wanda suke zaune sai ya ce ai wannan hadisin kamar muthla ne aka yi. Kun san muthla? Na? Kamar annabi sallallahu ya hana yin muthla, shine idan mutum an zo an yi kisa a ce za a mai za a daddatsa shi a yi masa gunduwa gunduwa, ko a filin yaƙi an hana yin haka. Kisan gilla an hana yin haka, cewa idan aka zo yaƙi ko yaƙi ne tsakanin musulmi da kafirai, in dai musulmi ya kashe kafiri ba a ce mai ya daddatsa shi ya masa gunduwa gunduwa ba, wannan ya saba da koyon musulunci. To an ce ga annabi sallama yana yin yanke dan gashi na dabba wanda za a yi hadaya da ita.
Wani sai yake cewa ai wannan muthla ne. Me yasa yake cewa ai Ibrahimun Nakha'i ya ce muthla ne? Rana hankalinsa ya tashi, yake cewa ina cewa da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka, kana gaya min wani Ibrahimun Nakha'i ya ce kaza da kaza da shauransu. Yace wallahi kwatankwacin irin ka kamata a kama ku, a kulle ku, a yi ta duka, a zane ku har sai kun tuba kun daina faɗin waɗannan maganganu. Wannan ba Ibrahimun Nakha'i in ana magana a dangane da tabi'ai yana sahun farko cikin tabi'ai, amma yake cewa to wane ne Ibrahimun Nakha'i in ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Haka nan Haruna Rashid, kamar yadda al-Imam al-Khatib Baghdadi wanda ya rasu 463 ya cikin tarihu Baghdad, lokacin da Abu Mu'awiyah ad-Darir yake zaune wajen Haruna Rashid, sai ake magana dangane da haduwar da Annabi Musa suka yi da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda shi ma hadisi ne yana cikin Bukhari, ce Annabi Adam sun haɗu da Annabi Musa, sai Annabi Musa yake ta da Annabi Adam, kai ne mutumin da ka fito da mu daga aljanna, ka baro da mu daga gidan daɗi, ka sa an da mu duniya. Shine Annabi Adam yake cewa to ta ya zan yi da abin da Allah ya kaddara tun kafin ya halice? To lokacin da ake cewa Annabi Adam da Annabi Musa sun haɗu, wani mutum yana zaune a wata ruwaya an ce ma baffa ne na Haruna Rashid, sai yake cewa kuna ta wannan magana, to wai a ina Adamu da Musa din suka haɗu ne? Haruna Rashid yana jin wannan maganar, ka kamar tambaya yake ko cewa ina suka haɗu, yana jin wannan magana yace a zaro mun takobi, yace wannan da gani kai zindiki ne, ana cewa gashi manzon Allah ya ce da Annabi Musa da Annabi Adam sun haɗu, kai kuma kana cewa wai a ina ma suka haɗu. Isa aka zago takobi, Abu Mu'awiyah ad-Darir suka shiga tsakani suna ta ba Haruna Rashid haƙuri, amma duk da haka sai da yasa aka je aka ɗaure shi, aka kulle shi. Mutane suna ta zuwa suna ta ba shi haƙuri, suna cewa ba izgili yake ba, ba wai yana tuhumar abin bai inganta bane ba, a'a yayi haka ne domin tambaya, jahili ne bai sani ba i tambaya, da aka kai haƙuri kai haƙuri. Da kyar aka iya shawo kan Haruna Rashid sai aka fito da shi daga gidan kurkuku. Wannan yake gwada mai matsayin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan fa tambaya yayi, amma shi Haruna Rashid kafin ka ce me ya hasala, gani yake kamar izgili yake yi wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na al-Imam al-Hakim, kamar da Zahabi ya ka cikin Siyar A'lam an-Nubala, shi ma ya hakaito magana zuwa ga Suleiman ibn Harbin, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Lokacin da wani shi ma yake izgili ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka gaya masa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai yake cewa mu wannan magana dan Allah ku ƙyale ta, kullum ku sai dai ku ce haddathana, ko ku ce akhbarana, ko ku ce anba'ana, ko ku ce kaza, ko ku ce kaza. Yace da Allah ku ƙyale wannan magana, mu mun fi so ku gaya mana me Allah ya ce a cikin littafinsa mai tsarki. Yana faɗan wannan magana kai tsaye, al-Imam Suleiman bin Harbi yake cewa wannan magana taka akwai ƙanshin rashin imani a ciki, domin ko mai cikakken imani shine wanda zai gazgata Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin abin da ya bashi labari. So duk wannan misalai ne a gurguje a taƙaice irin yadda magabata suke ɗaukar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke kuma martani ga wanda yake so kai mata farmaki ko wanda yake so targaɗe wani abu na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan wa musulmi, mu sani cewa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jiya da yau dukkanin wanda ya kai mata farmaki Allah baya barinsa. Ku bincika ku gani, duk wani wanda aikinsa shine yaƙar sunna ta annabi, yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka gani tun kafin ya bar duniya Allah yake masa hukuma. Wannan misalai ne masu yawan gaske waɗanda za a iya zama ɗaya, biyu, uku, sama da haka wajen hakaito irin abubuwan da suka faru ga wanda suke kai farmaki ga sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu laifi a ɗan takaitaccen lokacin da muke da shi mu yi ishara da tsokaci zuwa ga wani ba'ali na irin misalai ga waɗanda suka kai farmaki ko suka yi izgili ko suka yi wulaƙanci ga sunna ta annabi, nan da nan Allah ya ɗauki mataki a kansu. Na ɗaya daga ciki Abinda al-Imam Muslim ya rawaito a cikin sayin littafinsa daga Salama ibn al-Akwa, Allah ya kara masa yadda, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zaune aka kawo masa abu. Manzon Allah ya gaya mana cewa duk abin da za mu ci ko mu sha mu yi amfani da mai hannun dama. Wannan mutumin sai ya ɗauka sai yake cin abu da hannun hagu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka dinga ci da hannun dama, ka daina ci da hannun hagunka. Wai saboda izgilanci da girman kai da ɗagawa sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni fa ba zan iya ci da hannun daman ba. Yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan magana, abin da ya faru shine wannan hannun sai Allah ya shanyar da ita, hannun ta kame, ya zamanto ya daina amfani da wannan hannun nasa. Wannan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ya faru. Manzon Allah ya ce ci da dama, ya ce ni ba zan ci da daman ba. Ba abin da yasa ba zai ci ba sai girman kai da ɗagawa. Gani yake manzala ba zai iya masa gyara ba, manzala ba zai masa umarni ba. Aka ce taki hannun tasa ta shanye, ya zamanto tun daga wannan lokacin bai sake amfani da hannun damansa ba. Haka na Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, kamar yadda al-Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad nasa, lokacin da aka zantar da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum kai tsaye ya ɗauki tulu ya dinga kwankwaɗa ruwa ba tare da ya zuba ba. Manzo Allah ya yi hani akan haka. Ai mun san tulu ko? Zama muna da shi. Mutum kawai ya je ya ɗauki tulu ko wata roba ta ruwa wacce take babba a rufe, ba ka ganin menene a ciki, kawai sai ka ɗauka sai ka kwankwada haka. Manzo Allah ya yi hani, ya ce kada mi haka. Wani hadisi ne na Abu Hurairah wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. To al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala ya kaito daga Ayyub kan cewa wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya wa wani ga abin da annabi ya ce, in ka zo za ka sha ruwa kar ka ɗauki abu ka kwankwada kai tsaye, ka nemo kofi ko wani mazubi ka zuba sannan sai ka sha. Da aka gaya masa haka sai ya ce shi ma bai yadda ba, ba zai yi ba, kawai kai tsaye je ya ɗauki ƙwarya ko ya ɗauki tulu ya kafa domin ya sha wannan ruwa, kai tsaye maciji ya fito sai ya sare shi. Me ya janyo masa wannan? Saba umarni da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Abdurrahman ibn Harmala, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, shi ma ya ba da labari kamar da al-Imam Darimi ya kawo a cikin sunan nasa ko cikin Musnad nasa. Wata rana wani mutum ya zo wajen Sa'id ibn Musayyib, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, wanda ma a wajen wasu da yawa daga cikin malamai shine mafifici tsakanin a cikin tabi'ai. Ya rasu shekara ta 93 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Sa'id ibn Musayyib yake zaune a masallaci, sai wani ya shigo wajensa, ya zo domin su sallama, sai aka kirawo sallah. Sa'id ibn Musayyib sai yake gaya masa cewa ai tunda an kirawo sallah to kai zaman ka a masallaci kada ka fita, domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai fita daga masallaci bayan an kirawo sallah in ba munafiki ba, sai kuma wanda buƙata mai tsanani ta fitar da shi. Igiya wannan bakon nasa ice ga abin da manzo Allah ya ce, ba a fita daga masallaci bayan kiran sallah. Wannan mutumin shi kuma yana ta hangen ga abokan tafiyarsa can su sun tafi sun yi nisa, sai ya ce ai yanzu fa ina tsammanin abokan tafiya ta ma sun isa zuwa garin Basra, da haka ni ban ga ta zama ba, kawai bin su zan yi. Ya tashi ya fice masa daga masallaci. Sai Musayyib tunda wannan mutumin ya fita buni buni, sai Musayyib ya ce kaga wane yana zaune, na ce da shi kada ya fita daga masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, amma gashi ya fita. Ran sai Musayyib ya ɓaci, magana ta ƙi fita daga harshensa, yana ta faɗa yana ta faɗa, kawai yana zaune bai ban masallacin ba, sai ga labari ya zo gare shi kan cewa wannan mutumin da ya ban masallaci Ya je ya faɗo daga kan raƙuminsa kuma ya karya cinyarsa. Da aka zo aka gaya masa, sai ce wannan shine sakamakon saba wa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ban masallaci, an ce kai ya fita, ya fita, amma me ya same shi? Shine ya faɗo daga taguwa kuma kafarsa ta kare. So duk wanda yake saba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga irin wannan me shine makomarsa. Haka nan al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda ya ga 676 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo kissa a cikin littafinsa na Bustanul Arifi daga Abi Yahya Saji, yake ba da labari, yake cewa wata rana muna tafiya a cikin lunguna na garin Basra, mun ɗauko littattafanmu za mu je wajen ɗaya daga cikin malaman hadisi domin mu ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Yahya Saji ice muna ta sauri, muna ta sauri domin mu je gidan wannan malamin namu. Ice sai ga wani mutum zindiki, wani ɗan iskan gari, kawai sai ya tare mu a hanya, sai yake cewa kuna ta sauri, kuna ta sauri, ya kamata ku ɗan dinga tafiya sannu sannu saboda kar ku je ku karya fukafukin mala'iku. Me yake wa izgili? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana kan cewa wanda ya fito neman ilimi, mala'iku me suna shimfiɗa masa fuka-fukansu yana tafiya a kai. Sai ce to wannan saurin da kuke yi, kar ku je me ku tafi sannu sannu, kar ku karya fuka-fukin mala'iku. Sai ya faɗi wannan magana ta izgilanci ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Yahya Saji yake cewa wallahi wannan maganar da i faɗa, wannan mutumin bai sake yin taku ɗaya ba daga inda yake. Kafarsa gaba ɗaya ya zamanto ta ƙandare, ta bushe, sai ga wasu aka ɗauka a wannan waje. Me janyo masa? In izgili da cin mutunci ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala ya kawo kissa ta al-Imam Al-Qadi Abu Tayyib a cikin Siyar A'lam an-Nubala nasa, yake cewa wata rana muna masallaci na Al-Mansur, Jami'ul Mansur, ya ce sai ga wani matashi cikin mutanen Khurasan, matasan Khurasan, sai ya zo yake yin tambaya dangane da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka gaya masa cewa gashi ga abin da manzon Allah ya ce, kuma hadisin nan hadisi ne na Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Sai ke cewa ai mu a wajen mu Abu Hurairah ba abin yadda ba ne, ba abin karɓan magana ba ne a wajen mu. Wannan magana kaɗai da ya faɗa akan Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, bai cika wannan maganar tasa ba, kawai sai aka ga maciji ya taso ya gangaro yayo kansa. Duk yawan mutanen da suke wannan waje babu wanda macijin yake bi in ba shi ba. Sai da mutane suka yi ta gaya masa, tub tub tub, ka tuba, ka tuba, ka tuba daga wannan maganar tasa. Ƙarshe sai ya ce yana tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana faɗan wannan kalmar cewa ya tuba, sai aka nemi wannan maciji aka rasa. Kaga ba daban tuban da i ba, to azaba ce Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wannan mucijiya domin ta yi masa. Al-Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala da ya kawo wannan kisa sai ya ce isnaduha a imma. Cewa isnadin wannan magana limamai ne, manya-manyan malaman hadisi ne suka hakaito wannan, wane daga wane, wane daga wane, wane daga wane. Sadaka sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga duk wanda yake mata izgili ko yake nema ya ci mutuncinsa, ya ci mutuncinta, ko yake musawarta, za ka samu cewa Allah subhanahu wata'ala baya ƙyale shi. In ka gangamo nan kusa, za ka ga da dama daga cikin waɗanda suka zakewa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga Allah subhanahu wata'ala bai ba su ba. Ka ɗauko Mahmud Abu Rayya, wani ɗaliban ilimi sun san shi. Mahmud Abu Rayya wani malami ne da aka yi shi a ƙasar Misra, wanda yana da littafi mai suna Adwa ala Sunnatul Muhammadiyya, wai kamar haska fitila Dangane da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo wannan littafin wanda malaman musulunci na zamanin sun yi masa martani yadda ba kwa tunani, irin su a Sheikh Mustapha Siba'i wanda littafinsa shahararre ne a sunna makanata fi tashri'il Islami, irin su Addad Mahmud Khatib na mai littafi na sunna qabla tadwin, da sharan malamai da dama da suka yi masa, irin su Sheikh Yahya al-Muallimi rahimahumullahu ta'ala, sun yi littattafai da dama wajen yin martani gare shi. Ya zo ya ci mutuncin sunna, ya aibanta sunna, ya muzanta sunna, ya ci mutuncin malaman hadisi, wa bizat ya ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bil akhassi Abu Hurairah, Allah kara masa yadda. Ya ci zarafin Abu Hurairah yadda ba kwa tunani, amma ƙarshe Allah subhanahu wataala bai bashi. Allah ya saka malamanmu Dr. Baba Ibrahim hafizahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin malaman saye, ya zartar da mu, shi ma daga malamansa, shi ma daga waɗanda kai tsaye suka je suka ga Mahmud Abu Rayya yana kwance ba shi da lafiya, sai da ta kai ga yayi cutar da ‘'ya'yansa ba sa bari a gan shi, kamanninsa sun canja, fuskarsa ta zazzago, babu sunan wanda yake kamawa in ba sunan Abu Huraira ba. Yana kwance, duk nishi idan zai yi sai dai kama sunan Abu Huraira. Tun kafin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai da Allah subhanahu wataala ya saukar da azabarsa gare shi. Wannan misali ne wanda yake mai zaka ce ba da dadde ba, na kwana-kwanan nan, dangane da masu inkarin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi mai tutsi ne a garin Kano, wanda kowa ya san irin yadda ita ga jama'a, yana ganin ƙarfinsa ya kai zai iya kashe mutane, zai iya hallakar da mutane, amma yau yana ina? Sai dai labari. Allah subhanahu ta'ala ya hallaka shi, Allah ya shuɗar da shi, ya zamanto nasiyan mansiya. A kwana-kwanan nan ga mutane da dama da suke fitowa masu inkari da wani ba'ali ma na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ga irin yadda Abdul Jabbar ibn Sheikh Muhammad Nasir Kabara na izgili ga wasu daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi fa ba wai sunna gaba ɗaya yake musu ba, a yakan datso wasu daga cikin hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan hadisan ƙarya ne. Yakan datso wani ba'ali na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi musu fassara ta son zuciya. Yakan ware wasu daga cikin sahabbai ice ƙarya ne ma ba a yi su ba, babu su a gaba ɗaya, ƙirƙirar su akai, irin su Abu Dujana, irin su Anas dan Malik da makamantansu. Yana ganin kawai ma tatsuniya ne, babu wasu sahabbai masu irin waɗannan sunan. Amma ku lissafa ku gani, lokaci ɗaya Allah subhanahu wataala ya yi maganinsa. So duka waɗanda suke ƙoƙari na kawo farmaki ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, komai daren daɗewa sai Allah ya maganin su. Hanya guda ɗaya ce da musulmi zai yi, shine ya kankame sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riko da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sani cewa wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce jirgin fito. Allah ya ji ga Imam Maliku, ya kai rahama kabarinsa, ya faɗi wata magana mai tsada kamar da ɗalibinsa Abdullahi bin Wahab ya hakaito, yake cewa muna majalisin Imam Maliku, Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra, aka ambaci sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa as-sunnatu safinatu Nuh, sunna shine jirgin fito na annabi Nuhu, marakibaha naja wa man takhallafa anha gari. Wanda irko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya tsira, wanda kuma ya zamanto ya saba da sunna ta manzon Allah, ya yi jifa da ita, to ya riga da ya dilmiye a cikin ruwa. So yan uwa, ina nasiha gare mu gaba ɗaya, mu riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu bi kiraye-kiraye na shaidan, kada mu saurari shaidanu na zamani waɗanda suke inkari ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan takaita a nan da mun bawa Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale dama. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana.
Za ka bisa shi tambaya ce, ba mu karanta.
Wanne ne?
Abin tarihin ka ne kawai wani ya tambaya.
Da ni ban sani ba ai.
To, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Amma kafin mu sauke ka dai, akwai wanda ya turo da tambaya ce muna son tarihin malam don muna bibiyar tafsirinsa a kan réseaux sociaux, kuma kuma an ce ma ɗalibin Sheikh Jafar ne.
Yawan magana akan tarihi na yaushe
An ce kai ɗalibin Sheikh Jafar ne, kuma idan an koma gida a gida mun Sheikh Abdul Wahab.
To ni tarihi na in ce me? A sai rasa me zan ce ma. To ni sunana Kabir Bashir Abdulhamid Ibn Umar Ibn Harun Ibn Bashir. Wannan shine cikakken sunana. Mutumin Kano ne, a cikin birnin Kano, Kabira da an kabiri ko. Na yi karatu na firamare a makarantar Ulumuddin Islamiyya, na yi na yake cewa almutawassita a makarantar Aliya Shahuce. Sannan na je garin Jos na yi thanawiya a makaranta ta Albayan. So na yi digiri na farko a Jami'atul Islamiyya da ke Saye a 2007 zuwa 2011. Sannan na yi magister ɗina a Jami'atul Bayero da ke Kano, na kammala a 2019. Sannan kuma yanzu haka ina yin digiri na uku a dai jami'a ta Bayero. So wannan ɓangare na karatu. To ina da aure, ina da iyali. So mata da yawa. Ba ka ke son cewa. So wannan dai shine a taƙaice. Kuma alhamdulillah, man Jafar malamin malamanmu ne. Bariske rayuwarsa a ƙarshe-ƙarshe, musamman ma dai alaƙa ta da sauraron darussansa mafi yawa. A lokacin muna albayani yakan kai mana ziyara, kuma akan ware masa lokaci da zai gana ɗalibai da wasu gabatar musu da wasu darussa. So mafi yawanci a ta da Malam Jafar ya kasance a lokacin muna albayan ne. So wannan dai a taƙaice shine. Dan na gane da Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdallah kakanmu ne, wanda kuma ko da yaushe ni ina tare da shi gaskiya. Mafi yawanci a malamanmu bani da wani wanda nake zuwa wajensa akai-akai kamar shi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdallah hafizahullahu ta'ala. Kawai da izinin Allah zan isar da wannan sako gare shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadal.
Allah ya saka da alkhairi.
Bismillah.
Kafin babban malamin Sheikh Abubakar Abdulsalam saba na agaji za su kewaya neman taimako domin saboda wato ayyuka da ake yi cikin wannan gida insha Allah. Haka sauran ka samu ba a taimaka fi sabilillahi Allah ya agaji su kewaya.
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kun ji zubar ilimi, wa'azi wanda yake haɗe da karatu na Malam Kabiru Bashir Abdulhamid Abu Rumaisa, Allah ya saka mai da alkhairi. Ina fatan mu saba da sauraron wa'azi irin wannan. Wa'azi kuma karatu. Wa'azi shine a tattauna da kai ta yadda za a nuna maka kai kaza ya kamata ko lalle kai kaza, ko ka bar kaza ya kamata ko lalle ka bar kaza. To ba abin da aka fi so a yi wa'azi da shi irin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ku yi wa'azi da Alƙur'ani, ma'ana a karanta shi a yi bayaninsa. Babu kuma abin da ke bayanin Alƙur'ani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. To kuma sai a haɗa maka da labarai ingantattu waɗanda suke da tabbas, wanda a yanzu idan ka tirke mai shi zai iya gaya maka inda maganganun suke, kuma da za ka yi rantsuwa da Allah tsakanin Hajar al-Aswadi da Maƙamu Ibrahim inda rijiyar Zamzam take, akan cewa maganganun nan wallahi an faɗe su baka yi ƙarya ba. Inda za ka ce na rantse da Allah in maganganun nan ba su tabbata ba, ba haka ba ne, matata ta saku, da matarka tana nan ba ta saku ba, saboda gaskiya ne maganganun. Za ka ga irin wannan wa'azin ana yin sa ba a kabbara da yawa. Dalili ko saboda ana yin sa ne yana shiga zuci, ba wai yana burge mutum ne kawai ya ji bari ya kabbara ya ƙara motsa ba, duk da cewa wani lokacin jin daɗi ne da karsashi da jin an yi abin da ya kamata yake sawa a yi kabbara. Amma ni yawanci ina gane cewa wa'azi ya yi wa'azi in na ji an yi shiru ban ji ana kabbara ba. To kuma wajibi ne, babu alkhairi a gare mu wallahi idan ba mu koyi sauraron wa'azi wanda yake da alaƙa da karatu ba. Na yadda muna da buƙatuwa zuwa wa'azi na caji, amma ba a koyaushe ba. Buƙatuwanmu zuwa wa'azi na karatu a wannan marar da ake haɗa ƙarya da gaskiya, ake farautar aƙida, ake ƙoƙarin raba mu da hanyar Allah, ba wani lokaci da muke da buƙatuwa zuwa jin wa'azi na karatu wanda duk abin da za a gaya maka sai an faɗi dalilinsa da hujjarsa irin wannan lokacin. Amma abin takaici sai ka ji ana cewa ya za ku yi ta faɗa sunayen sahabbai ne, ya za ku yi ta kawo hadisai, ɗau hadisi ɗaya kawai kai ta wa mutane misalai. Ai maɓarnata yawanci ta nan suke shigowa. Amma idan za a kawo maka magana mai dalili, wallahi duk maɓarnaci ba wanda ya tsana yake jin haushi a duniya irin ahlul athar, wanda zai kawo maka magana, i kawo maka hujjar maganar, wanda ba ruwansa da bashi ba da labarinsa. Yanzu in wani ne kafin ya gama maka wa'azin, aƙalla ya baka labarin kansa da iyalansa da abokanansa da malamansa da ƴan uwansa. Wata rana muna tafiya akai kaza, wai wannan shine zai fassara maka magana Allah da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan inda za a ce mu haɗu gaba ɗaya mu yi tunani a ganin mu kuwa a maganganu na magabata, in aka ce mu ƙirga magabata nawa Malam Kabiru ya faɗa, ya faɗi maganganunsu, wallahi na san ba wanda zai iya faɗa a cikin nan saboda yawansu. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Ni ina can gefe yana ta maganar, hankalina ya kasu, ina duba wani abu saboda akwai wani bincike a gabana, ina ɗan dudduba shi, kuma ina cewa to a waje kaza ya faɗi kaza, Allah yadda in har bai faɗi kaza ba zan faɗa, sai in ji ya faɗa. Sai in ce to a yanzu na san akwai kaza a wajen, sai in ji ya faɗa. A hankali sai ya faɗi wanda hankali na bai kai kansa ba, sai ya faɗi wani hankali na bai kai kansa ba. Akwai maganganun da tun da nake a duniyar wa'azi ban taɓa jin wani ya faɗe su a wa'azi ba. Ban ce ba a taɓa faɗa ba, ni dai ban taɓa ji ba. Wasu ina ganin cewa kamar ni na riga kowa faɗar su tun da na fara wa'azi da nake ji da Hausa. To amma yau na ji ya faɗe su. Don haka don Allah jama'a ina ba mu shawara, irin wannan wa'azin komawa ake a sake jinsa. Wayanda suke ɗaliban ilimi a cikinmu, in ya faɗi magana a cikin littafi kaza, misali ya ce a cikin Tartibul Madarik, Alƙadi Iyad ya kawo Imamu Malik misali yana cewa ita wannan sunnar da kuke gani ita ce jirgin Annabi Nuhu. Kamar yanzu mu muna cikin tufana ne ta bala'i na rikicin aƙidu da lalacewar al'amura. In an je tufana me yake tserar da mutane? Jirgin Annabi Nuhu. To sunna ita kaɗai ce jirgin Annabi Nuhu, wanda duk Allah ya taimake shi ya shiga cikin jirgin Annabi Nuhu ya tsira. To shikenan sai ka rubuta maganar Alƙali Iyad ne ya kawo, ya jingina ta zuwa ga Malik a cikin Tartibul Madarik. Ka samu fa'ida uku.
Fa'ida ta farko sunan littafi, fa'ida ta biyu sunan wanda ya wallafa littafi, fa'ida ta uku kuma ka ji maganar Imam Malik. Ran da duk Allah ya sa ka samu dama ka samu Tartibul Madarik, sai ka nemo ina magana take. Daga ranar ta zama ilimin ka. Duk ran da zaka yi wa'azi wani abu ya gifta, zaka faɗi magana cewa sunna jirgin Annabi Nuhu ne, sai ka ce Imam Malik ma ya taɓa faɗa kamar da Alqadi Iyad ya kawo a cikin Tartibul Madarik. Kuma dama shi wannan addinin fa labarai ne. Dinun nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akhbaru, ni'mal matiyatu lil fatal atharu, la targhabanna 'anil hadithi wa ahlihi fal la targhabanna 'anil hadithi wa ahlihi far ra'yu laylun wal hadithu naharu, ولربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة وبازغة لها أنوار. ‘Yan uwa, kamar yadda Malam Kabiru ya faɗa, ya kawo dalilai na Alƙur'ani da dalilai na sunna da fassara waɗannan dalilan daga cikin maganganun magabata. Haka maganar take. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya sha alwashin wanda duk ya nemi aljanna ta wata hanyar ba hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba, za a karɓa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kuma al-islam da aka faɗa, al-islam al-haqiqi wanda manzo Allah sallallahu ya zo da shi. Shi kuma al-islam al-haqiqi din shine bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi ake cewa sunna. Al-Imam Ibn al-Jawzi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin muqaddimar Talbisu Iblis ya hakaito wata kissa da ta faru akan Abdullahi ibn Amr, Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa wata rana ya yi bacci sai ya mafarki. A cikin mafarki sai ya ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka a cikin mafarki. A cikin mafarki sai Ubangiji ya ce masa, ya Abdurrahman, kai ne kake ta ƙoƙari da kai komo wajen yaɗa sunnar ma'aikina ko wajen rawaito hadisan ma'aikina sallallahu alaihi wasallam? Sai a Al'auza'i ya ce, bi fadlika ya Rab, ni ne amma da falalarka ya Ubangiji, sai da Ubangiji ya bani dama na iya yin haka. Kun ga babu tabbatar da wani abu ya ce ai mafarki ba zai yi ba ko? To sai aka ce masa, to yi addu'a, roƙi abin da kake so. Sai ce, Allahumma amitni alal islam, Allah ka sa in na zo mutuwa in mutu akan musulunci. Sai aka ce masa, qul wa ala sunna, ka ce kuma Allah ya sa in mutu akan sunna. Saboda shi musuluncin idan baka mutu akan sunna ba, wallahi bata lokacin ka zafi. Shi yasa za ku ga duk wanda aka jarraba da bin wani tafarki wanda ba na sunna ba, to wallahi da wuya ya yi kyakkyawar cika. Wasu su da yawa saboda ihana, saboda wani sakamako da Allah yake fara yi musu ya nuna kaskancin su a duniya, sai sun zo mutuwa sai Allah ya bayyanar da wani abu da za a fara nuna na musu zato tun a duniya, saboda sun bar tafarkin da Allah yake so, musamman jagororinsu wanda suke kiran mutane zuwa bata. Kun ga mala ya ba mu misalin musu. Ibn Farid, Umar ibn Ali, ɗaya daga cikin rikakkun 'yan haƙiƙa, 'yan cewa komai Allah ne, kowa Allah ne. Ibn Farid kowa ya san shi, zindiki ne batacce wanda ya ce kowa Allah ne, wal iyadu billah, ya kuma halakar da mutane akan wannan tafarki nasa. Da ya zo mutuwa, a madadin ya yi kalmar shahada, sai aka ji yana ta bayyana mai ta wasu baituka, yana in kanat manzilati fil hubbi indakum ma qad ra'aytu faqad dayya'tu ayyami, umniyatun zafirat nafsi biha zamanan wal yawma ahsibuha adghasu ahlami. Yake cewa in kanat manzilati fil hubbi indakum ma qad ra'aytu, in dai matsayina na soyayyar da nake yi muku gaba ɗaya mukamin da na samu shine abin da yanzu nake gani, Allah ne kaɗai san bala'in da yake gani. Yace to faqad dayya'tu ayyami, in haka ne ko lalle na ɓata rayuwata gaba ɗaya. Umniyatun, Wani buri ne zafirat nafsi biha zamanan da zuciyata ta ci karo da shi, ta rungume shi a matsayin rabo na cewa ni Allah ne, ni ma na zama Allah, wal iyadu billah. Yace wal yawma ahsibuha ko ahsabuha, duka ya halatta. Wal yawma ahsabuha adghasu ahlami, yau kuma gashi ina ma jin ina ma dai a ce gaba ɗaya rayuwa ta mafarki ce, ba rayuwa ce ta gaske ba. Yanzu shikenan na ɓata rayuwata, a haka zan tafi. Sai gashi a hakan kuma ya cika. Dalili saboda ya saki hanyar Allah, ya kama hanyar shaiɗan, ya ɓata kuma ya ɓatar. Kuma dama haka Allah ya ce, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda duk ya raba gari, ya saba hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fasa bin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙi ya bi tafarkin muminan farko, su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da almajiransu. To abin da ya ɗauko wa kansa, ko ma wace irin hanya ce, sai mu jibinta masa, mu bashi da wannan hanya. Shine ma'ana nuwallihi ma tawalla. Ba nan ya juya ya mai da hankali ba, sai mu bashi mu ce to shikenan, a sauka lafiya, ana sauka lafiya. Ƙarshe wa nuslihi jahannam, zo mu shigar da shi wutar jahannama. Allah ya ce wa sa'at masira, wato makoma tamu nan in ta zama ita ce wutar jahannama. Amma ka duba tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa kan magabatanmu na jiya-jiyan nan da suke mutuwa, wallahi kowanne in ka kalli hanyar da yake cikawa da ita, sai abin ya baka mamaki da al'ajabi. Ku duba ku ga yadda rashin lafiya ta kama Sayyidina Abubakar, irin rashin lafiyar da take gusar da hankali da tunanin mutum. Amma sai na Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da Ummu na Aisha, kamar da Ibn Jawzi ya ka a cikin Sifatu Safwa wa ghayruhu min al-mu'arrikhin, cewa Aisha ta shigo tana ce masa, tana ta gan shi a cikin wani irin yanayi, yanayin tausayi. Sai kawai ta tuno wasu baituka, wani baiti na Hatim ibn Abdullahi Ta'i. Baitin ba wani laifi ne a cikin baitin ba, amma dai ta ga yayi kama da halin da mahaifinta yake ciki. Tana cewa la'amruka ma yughni ath-thara'u 'ala al-fata idha hasharajat yawman wa daqa biha as-sadru. Na rantse da Allah, na rantse da wanda yake raya ka, wato dukiyar da mutum ya tara fa ba za ta amfana masa komai ba idan rayuwarsa ta kai ta komo, kirjinsa ya kuntata, ransa zai fita. Sai na Abubakar a lokacin zai bar duniya, sai gwada mata ba waƙa za ta yi ba, aya za ta kawo ta ta daidai da wannan yanayin. Sai ce la taquli zalika ya bunayyati, ba haka zaki ce ba. Ya numfasa a rayuwar a ƙarshen rayuwarsa ya ce walakin quli wa ja'at sakaratul mauti bil haqqi zalika ma kunta min. Sayyidina Abubakar saboda riƙonsa da sunna, kun ji abin da ya ce, ina jin tsoron ba zai yiwu, ina jin tsoron kada in halaka idan na ga annabi yayi abu kuma ni kuma ban yi shi ba. Haka Umar, Allah ya kare yadda a gare shi. As-sabitu fi tarjamati ajma al-mutarjimuna la, cewa bayan an soke shi amma sai da ya tabbatar da ya ƙara barin al'umma akan kyakkyawar hanya. Ana ba shi nono, madara tana fitowa ta inda aka soke shi, amma yana gargaɗin mutane akan su kula da sallah, su tsaye da sallah. La hadda fil islam liman taraka as-salah. Kai ka san wannan an yi kyakkyawar cikawa. Haka Sayyidina Usman ana tsaka da rintsi, amma ƙoƙari yake ya kafa wa 'yan ta'adda da 'yan tawaye hujja da abin da suka sani. Ƙarshe da ya ga gaba ɗaya sun ƙiyarda sai sun kashe shi, ya ce da mutane kan wanda ya shigo, kan wanda ya ce zai taya ni, domin ni suke nema, ba na son a yi ɓannar jini, domin idan musulmai suka zare wa junansu takobi ba za su sake mayarwa ba. Haka na ji manzo Allah ya ce. Ibn Kasir ya ka a cikin Albidaya wan Nihaya. Kaga a lokacin yana ƙoƙarin dora su akan sunna, a yi ƙoƙari a ɗauracewa fitina. Wannan alama ce ta husnul khatima. Sannan ya zo a ranar ƙarshe, ranar Alhamis ɗin da aka kashe shi, ya ɗau Alƙur'ani yana karantawa, kuma ya yi azumi. Ya yi azumi, ya yi azumi, ya sha ruwa ranar Alhamis. An sha ruwa amma ba a bari ruwa ya shiga gidan ba, ba ruwan da zai sha, har sai da aka kira as-salatin sallar Juma'a.
A ranar 18 ga watan Zulhijja, shekara ta 35 bayan hijira, aka samu daƙyar aka shigo da ruwa ta ɓoyayyar hanya bayan an yi sallah asuba aka kai masa, ya ce ai na ɗau azumi. Suka ce a'a, to ai ɗore za ka yi kenan, za ka haɗe da azumin jiya bayan baka ci komai ba. Ya ce ɗan kishin gida ne, sai kawai bacci ya ɗauke ni, sai ne mafarki na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga Abubakar, na ga Umar. Sai suka ce mun ka ɗau azumi Usmanu, yau za ka sha ruwa tare da to saboda riko da sunna, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ganna a mafarki to ya ganna a gaske, saboda shedan ba zai yi kama da ni ba. Kuma abinda manzon Allah ya ce masa ya dama abu ne manzon Allah tun kafin yayi wafati ya ce ayi, shine azumi. Da haka ba wani zancen bid'a ko wani abu. Ya ce sauraka azumi nake, ya sa ma a kawo masa wando ya sa, saboda yana jin a ransa yau za a kashe shi. Ya ce saboda kai ya je ya mutu da zani a jikinsa, ya je ya faɗi zanin ya kwance, tsaraicinsa ya bayyana. Yana shirin koma zuwa ga Allah, amma yana ƙoƙarin bin shari'ar Allah. Wannan ba alama ce ta husnul khatima ba? Alama ce ta husnul khatima. Haka da za mu ta bibiya. Al-Imamu Ahmad ya rawaita daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan na kawo muku manyan sahabbai kenan, bari kawo muku wanda daga cikin wanda bai kai waɗannan girma ba. Abu Darda, hakimu hadhihi al-umma, Allah ya ji kansa da rahama. To sai ya kwanta rashin lafiya. A'a, Salman al-Farisi, afwan, Salman al-Farisi, ku gafarce ni. Anas dan Malik yake cewa ishtaka Salman al-Farisi fa'adahu Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai Sa'ad ibn Malik, Allah ya kare da a gare shi, ibn Abi Waqqas al-Qurashi, sai ya je duba shi. Yace falamma ijtama'a al-uwad fi majlis Salman bada'a yabki. A lokacin masu dubiya sun haɗu a majalisin Salman, kawai sai Salman ya fara kuka, rashin lafiyar da bai tashi ba kenan. To sai Sa'ad ya matsa kusa da shi, sai ya ce ya Salman, alasta kunta qad sahibta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ka daina kuka, kai fa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma saboda sun san Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, kuma ba a saukar da ayar da ta warware wannan ba. Don haka su kansu suna kyautatawa kansu zato. Kamar yadda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun ziyarci Ummu Aiman tana kuka, sai suke cewa ki daina kuka, alaysa ma inda Allah khair, ba ke ce kika rena Annabi sawa kaza? Ta ce a'a, ni duk ba wannan ba. Ma'ana suna iya kwantarwa da junansu hankali akan abin da suka sani Allah ya faɗa game da su, ko manzo Allah sama ya faɗa game da su. Alasta alast, ba kai ne kai kaza ba, kai ne kai kaza. Sai ce wallahi ma abki li wahidin min isnayn, ni ba ɗayan biyu ne yasa ni kuka ba, wai ko dan tsoron lahira ko kuma tsabagen sha'awa da kulafucin duniya. Mutuwa zai, amma yana tuna shin akwai abin da ya bari na sunna da sai ce walakin ahida ilaina rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ma arani illa qad ta'addait. Yace mun yi wani alkawari ne tsakaninmu da Annabi sama mun sahabbai, sai nake ga kamar na huce gona da iri. Me alkawarin? Mal ahadu ya Salman? Sai ce ahida ilaina an yakuna zadu ahadina ka zadin rakib. Manzo Allah ce ya kamata in mutum zai tara abin duniya a cikin ku, to yayi kaman matafiyi wanda zai bulaguro, in zai ɗebi kaya zai ɗebi iya waɗanda ya san za su yi masa amfani. To shine yake ta rusa kuka saboda zai tafi lahira kamar ya saba wa Annabi sallama. Ƙarshe da ya rasu, Imam Zahabi ya ce da aka tashi aka yi lissafin dukiyarsa gaba ɗaya, jami'u tarikatihi, farko dai ya ba ad-darahimun naqd 20 dirham, dirhami 20. Da kuma aka yi kiyasi, aka wato aka kiyasta, an gane kiyastawa ko, aka auna dukiyar kadarorinsa, abubuwan da ya bari, sai aka gaba ɗaya su ma da ƙyar za su ƙarasa dirhami 20. In ka haɗa bai kai dirhami 40 ba, amma sai ke ganin kamar ya ɗebi abin da ya yi yawa. Salman fa wanda yake cewa adhakani salasun wa abkani salas, ya ce firaqul ahibbata Firaqul ahibbati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi. Yace ko in na tuna cewa na rasa manzo Allah sama, na rasa sahabbansa, wanda ya mutu, wanda ya mutu, da kuka. Yace wa haulul matla'i inda mu'ayanati malakil maut, in na tuna cewa ran da zan haɗu da mala'ikan mutuwa yadda zan tsinci kaina, tsoratar da zan yi. Yace wal wuqufu bayna yaday Allah wala adri ayu'maru bi ila jannatin am ila nar. Da kuma in muka tsaya ni da Ubangiji ran alkiyama, kamar da ke cikin hadisin Abu Barzah al-Aslami, sai an tsaye da kai an maka tambayoyi. Yace to ban sani ban aka gama min wayannan tambayoyin, wuta za a ce a yi da ni ko aljanna? To shine da zai mutu haka yake. Bilal da zai mutu ji ake yana gadan alqal ahibbata Muhammadan wa sahaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Allah ya azurta su da kyakkyawar cikawa. Ita kuma kyakkyawar cikawa, jama'a, karama ce da Allah yake wa waliyansa. Fassarar ta shine sai Allah ya cika wa mutum da wani abu wanda zai iya zama wata madogara ga mutane, in sun gani za su kyautata masa zato. Wannan a takaicen takaicewa kenan. Ko ya mutu yana kalmar shahada, ko ya mutu yana karatun Alƙur'ani, ko ya mutu yana ƙoƙarin aikata wani aiki na alkhairi, ko ya mutu yana faɗin wani abu da za a gane cewa ba a cikin mugun mawuyacin hali yake ba. Kishiyarta kuma mummunar cikawa shine a cikawa mutum da abin da zai zama madogara, abin da za a yi riko da shi na munana zaton makomarsa, kamar a cika masa da irin abin da wannan zindikin Ibn Farid ya mutu yana faɗa, wanda yake cewa shi kansa Allah ne. To haka magabatan nan suke mutuwa kyakkyawar cika. Al-Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu shekara ta 256, kamar yadda malam yake ta maimaitawa, kamar yadda Imam Zahabi ya ka a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Kafin sa al-Imam Ahmad ibn Ali ibn Sabit al-Khatib al-Baghdadi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Tarihin Madinatu Salam, Muhammad ibn Abi Hatim yake cewa na ji Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, dab da zai mutu yana cewa Allahumma tawaffani ilayka ghayra maftun. Yana cikin wannan halin da ya shiga bayan an koro shi daga garinsu, an masa sharri, an masa ƙagiya, tattara inasa inasa ya fita daga Samarkand. Yana ya Ubangiji, ina roƙonka ka ɗauki rayuwata zuwa gare ka, amma ba ina wanda ka fitina ba. Abin da ake nufi da fitina ko shine wanda aka sanya wa shirka ko kuma wani abin da Allah zai yi fushi da shi. Wannan kaga wato sakamakon kyakkyawar rayuwa da mutum ya yi ta riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma nacewa ruwayoyi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, malamin Bukhari, sa'an malaman Bukhari, wanda ya rasu 241, Allah ya ji kansa da rahama. Kamar yadda Ibn Sa'ad ya kawo a cikin At-Tabaqatul Kubra nasa daga Abdullahi ibn Imam bin Ahmad, Abdullahi ibn al-Imam Ahmad, ɗaya daga cikin ƴaƴansa, yake cewa kana abi idza ughmiya alai, babana wato idan ya suma daidai lokacin da zai mutu, kun san wani lokacin mutum yakan suma sai ya farfaɗo, ya ce to idan ya suma kawai sai in ya farfaɗo sai mu je yana karanta Alƙur'ani. A haka har ya koma zuwa ga Allah. Dan a nuna maka gaba ɗaya rayuwa a haka a ƙara da ita. Shine Imam Ahmad yake cewa ban taɓa rawaito wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai na yi aiki da shi. Hatta inni rawaitu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa ata al-hajjama dinara fahtajamtu wa ataitu al-hajjama dinara. Ban taɓa rawaito wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na yi ƙoƙarin na yi aiki da hadisin. Har sai da na taɓa rawaitowa cewa wata rana manzo Allah sallama ya je ya kirawo wanzami ya yi masa ƙaho. Da ya tashi wanzamin zai tafi sai ya sallame shi ya bashi dinari 1. To ni ma sai da na nemo wanzami ya yi min ƙaho da zai tafi na sallame shi na bashi dinari 1. To me fa'idar wannan hadisin? Saboda dinari 1 a lokacin manzo Allah sallama zai iya sai maka raguna guda biyu ana dab da lokacin sallar layya. Yanzu rago nawa ake sai da shi a nan? In aka ce yau gashi an kusa sallah, Ana jajibiyar nawa ake sai da ragon layya? Eh, babba. Kai ka san ai manyan mutane ba sa siyan ƙaramin abu. Sai fa 200 ko? To yanzu sai fa 400 zai zama naira nawa kenan? Naira miliyan 1? To kun ga a cikin hadisin Urwatul Bariqi, manzo Allah suma ya ba da dinari 1 an je an siyo rago ana dab da sallah ko? Wanda manzo Allah suma ke cewa barakallahu laka fi safaqati yaminik. To kamar yanzu a ce ka kirawo wanzami ko ka kirawo Malam Bashir, tunda yanzu ba wanzamai ne kaɗai suke yin ƙaho ba, ya maka ƙaho ka ɗau sai fa 200 ka bashi, 400 ka bashi, ai sai dai dan sunna ɗin kawai. Ko ba haka ba ne? Malam Bashir, a nawa kuke yin ƙaho? Ina Malam Bashir? A nawa ake yin ƙaho? Ya danganta, ka san su da wayo mutanen nan, saboda kada su faɗa wani yana ne ya ba da sama da haka. To ya ce hatta inni rawaitu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa ata al-hajjama dinaran fahtajamtu wa ataitu al-hajjama dinaran. Sai gashi a ƙarshen rayuwarsa shi kuma yayi kyakkyawar cikawa, ya mutu yana karanta Alqur'ani. Dan Allah wannan zaka daidaita shi da wanda ya mutu yana wannan? Ka je ka duba Ighasatul Lahfan min Masayid Shaytan, ka ji labarin da Ibn Qayyim ya kawo nau'in da aka yi musu mummunar cikawa saboda kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma mayar da hankali akan a maganganu wanda ba na Allah ba. Wancan asar ɗin na Abu Qilaba, Abdullahi bin Zaid al-Jirmi, wanda Ibn Qayyim ya kawo a cikin, wanda Zahabi ya kawo a cikin Siyar, a tarjama shi Abu Qilaba, yana kawo misalan ruwayoyinsa, sai ka ruwaya hadisin Abu Qilaba din daga Miqdam, al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, na cewa ala wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma'a. Shine ka wannan misalan. Misalin ƙarshe da wasu suka yi dariya, yake cewa idan ka gamu da mutumin da yake da'awar shi su ɗan tauhidi ne, irin wanda zai ce mun uban mutum tauhidi ɗin na irin mahaukata mahaukatan ire-iren su ne fa, ba a daɗe ba za ka ga in ana son a samu shauƙi a yi jazaba, to sai dai a ɗauko ƙarerayi da waƙoƙi. Yanzu wani ana karanta diwani har faɗuwa yake jazaba, amma in za a karanta Alƙur'ani so nawa ba zai jazaba. Ala qul lahum qawla 'abdin nasuhin wa haqqun nasihati an tustama mata alima an-nasu fi dinina bi anna al-ghina sunnatun tuttaba wa an ya'kula al-mar'u akla al-himari wa yarqusa fil jam'i hatta yaqa. وقالوا سكرنا بحب الإله وهل أسكر القوم إلا القساع ويسكرهم الناي حب الغنى وياسين لو تليت من صدع. In magana waƙe-waƙe ne da kaɗe-kaɗe, wannan ana iya rangaji, ana yi, ana waƙa, ana faɗuwa, ana tuma, ana, amma ayoyin Ƙur'ani ana karanta su ba ka jin ko za karanta surati Yasin har a gama ba wata jazaba, ba wani shiga shauƙi, ba wani shiga bege. Amma wani baiti na diwani aka janyo, in wani ya kurma ihu saboda shaiɗan yana kusa da shi, saboda shaiɗan zai ce maka ai yaban manzon Allah subhanahu, yaban Annabi sama yana da daɗi. Yaban Annabi sallallahu alaihi zai iya sa ka bayyanar da alamu na farin ciki amma cikin nutsuwa. Yaban Annabi sama zai sa ka kuka. Yaban Annabi balle ma an yaban da gaskiya. Amma duk inda yaban manzo Allah sallallahu alaihi ya kai da ya fito daga bakin wani mutum, bai kai yaban da Allah ya masa ba, bai kai labaran da ya bayar na gaskiya a kankin kansa ba. Wannan ka faɗa shine ƙarshen yabo. Amma in ka iya ka ƙware ka yi kama irin wanda Hassan ibn Sabit ya yi, amma su Hassanu duk sun yi, amma sai na Abubakar ba su taɓa fita daga hayyacinsu. Kuma dai kai ka san ana magana imani, su ne haƙiƙanin masu imani. Ba wai ina kora maganar alwujdan ba. To sai yake cewa sai hatu zauqa wal wajd, do Allah kawo mana dai abin da yake irin abubuwan ɓangaren mu ɗin nan da muka fi saba. Ai shine zauki. Mu ai ɓangaren mu mun fi sabawa da a karanta kaza, a karanta kaza, wal wajd da abubuwa na soyayya, mu narke a cikin, ba haka suke cewa mu narke a ma'aiki, mu zagwanye, mu shiga cikin wata halara. Sai ka ji ana ta wa'yansu maganganu ka kasa gane me ake nufi. Ba haka suke cewa ba? To sai ce to fa'alam annahu shaytanun fa in jabunta minhu faharu. In kana jin tsoro kawai tafi ka bashi waje, wa illa fatrahu, ka da shi ka da kafiri shaytani ne. Wabruk ala sadrihi wa qra alayhi ayatul kursi wa khniqhu.
Ka shaƙe shi, ka karanta masa ayatul kursi, ka masa ruqiya, shedan ya fita daga jikinsa. Abin da yake nufi kenan ai. Jama'a, misalai suna nan masu tarin yawa. Wani ya mutu yana karanta alkur'ani, wani ya mutu yana kalmar shahada, wani kuma sai da izo ƙarshen wani aikin da ana fassara shi za a ji kaman kai kanka amsa ake baka. Kamar Umar bin Abdulaziz, in ka ji ayoyin da yake karantawa, caye gaba ɗaya ku fita ku banni, sai da aka fita aka bar shi a cikin ɗakin. Shine ya tattara sunnan manzo Allah sallallahu alaihi, ko awwalu jami'il hadisi wal athar Ibn Shihab amirun lahu Umar, haka Suyuti ya ce. Ƙarshe sai gashi ayoyin da yake karantawa suna nuna alamar kamar mala'ikun rahama ne a wajen. Shi samu la naqta wa najzim lakinnana nasta'nis wa narjullah, haka muke yi. Misali na kusa da ƙarshe da zan kawo, na kawo shi a wani zama da muka yi, labas dan sake maimaita shi insha Allah. Daga cikin irin ahlul hadith wanda suka rayu wajen ba da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sassautawa akan abin da ya shafi sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ubaidullah bin Abdul Karim Ar-Razi, Abu Zur'a, lokacin yana rashin lafiya dab da zai rasu, sai Abu Hatim da Muhammad ibn Muslim ibn Wara suka je duba shi, suka tarar da shi a cikin yanayi, suna ganin sa suka ji da wahala in zai tashi. Kawai wannan ya zo ɗauki, suka ce to mun san falalar mutum ya cika da kalmar shahada, mu laƙana masa kalmar shahada. To sun matsa, sai suka ji shayi da fargaba saboda malami ne babba. Sai suka ce to su karanta hadisin kalmar shahadar ko Allah zai sa ya ji ya maimaita. Sai shi Abu Muhammad ibn Muslim sai ya ce da Abu Hatim, kawo mana hadisin falalar mutum ya cika da kalmar shahada. Shi ko mara lafiya yana ji. Sai ce to haddasani Abu Asim an-Nabi qala haddasani Abdul Hamid ibn Ja'far an sa sai numfashin sa ya ɗauke, ya kasa cewa Salih. Sai ce to dakata dakata, ni kuma haddasani Muhammad ibn Bashar qala haddasani Ad-Dhahhak ibn Makhlad an Abdul Hamid ibn Ja'far, shi ma sai zo Salih din sai ya kakare. To da Allah yayi zai cikawa wannan bawan Allah da kyakkyawar cikawa, shi Abdul Karim din Ubaidullah ibn Abdul Karim sai ya nuna da kansa a daga shi, sai aka daga shi aka zaunar da shi, ya ɗan yi numfashi ya huta. Sana ya ce haddasani Bindar qala haddasani Abu Asim an-Nabi qala haddasani Abdul Hamid ibn Ja'far an Salih ibn Abi Arib an Kathir ibn Murrata عن معاذ بن جبل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان آخر كلامه لا إله إلا الله. Kawai sai Allah ya zara ran a daidai nan. Wanda ya zama ƙarshen zancensa shine la ilaha illallah. Me ƙarshen maganar? Da khalal janna. Kafin ya ƙarasa da khalal janna sai Allah ya zara ransa. Wannan ba kyakkyawar cikawa ba ce, sakamakon riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan Muhammad al-Amin Shanqiti, Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya shi a aljanna. Ya sha gogayya da rayuwa wajen koyar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yaƙi da biɗa, da yaƙi da shirka, da yaƙi da ilhadi, da yaƙi da lalacin da maƙiya Allah suka shigo da shi. In yana raddi bai san ko baya ganin kima kowa sai wanda ya kiyaye dokar Allah. Kun san bai ƙarasa Adwa'ul Bayan da ya rasu. Ayar ƙarshe da ya rubuta, wadda daga ita Allah bai sa ya ƙara rubuta ko harafi ɗaya ba, ita ce ula'ika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Daga kanta bai ƙara samun dama ya rubuta ba. Da an yi tambaya me ƙarshen abin da Muhammad al-Amin ya rubuta, sai a ce ula'ika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Ƙarshe sai Atiyya Shaq Atiyya Salim ne ya ƙarasa tafsirin. Kuma ba shi kaɗai ba, haka da yawa daga cikin mutane suke. Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya shi a aljanna. Sai gashi ƙarshen ayoyin da ya karanta, ayoyi ne a cikin suratul Ma'arij. Sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij ta'ruju al mala'ikatu wa ruhu ilayhi. Har yazo ayoyin mu'minan nan, sai da yazo Ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Anan Allah ya sa aka harbe shi kuma ya faɗi ya rasu. Kuma da zai rasu da abun magana a jikinsa, an harbe shi yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yana kalmar shahada har makiyansa suna ji. Duk ba a gane me ya faru ba. La ilaha illallah, yana kalmar shahada. Sheikh Albani, Allah ya gafarta masa, lokacin da yake dawa ranar Asabar ya da karatun Sahihul Bukhari, ƙarshen abin da ya a rayuwarsa koyar da Sahihul Bukhari, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da makiyan suka harbe shi, har sai da aka kai shi asibiti, yana zaune yana cewa mutanen nan fa sun mana illa. Har sanda Allah ya zara rayuwarsa, ya rasu da nutsuwarsa. Duk waɗanda suke wajen sun shaida cewa da nutsuwarsa ya rasu. Allah ya ji kan Malam Idris Abdul Aziz. Waɗanda suke kusa da shi sun ba mu labari cewa ƙarshen maganar da ya wacce daga ita bai ƙara cewa kuma shine kalmar shahada. Wannan ita ce ƙarshen karamar da Allah yake wa bayinsa, ya sa su cika da abin da a iya abin da Allah ya koyar, ya sanar da mu da manzansa, cewa idan mutum ya yi wannan cikawar za a sa masa kyakkyawan fata, ko mun sa alƙawarin manzan Allah sallama da alƙawarin Allah ba sa tashi. Saboda a ƙarshe ƴan uwa, mu riƙo da sunna, ita kaɗai ce mafitar mu, domin hatta bala'in da muke ciki a yau, idan muka yi riƙo da sunna, wallahi musibu da jarabawoyin da waɗanda suka huce suka shiga sun fi namu. Sanda aka shiga fitnatu khalqil Qur'an, magana ce ta ko ka kafirce ko kuma a kashe ka. Amma da aka samu Ahlus sunnati wal jama'a suka ce sun yadda a kashe sun, me amfanin rayuwar in har za a rayu a cikin sabawa Allah? Da suka tsaya tsayin daka akan tafarkin Allah, sai Allah ya sa suka ci gaba da rayuwa, rayuwa kuma ta dore. Su Imam Ahmad ke, Allah ya ji kansu, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To abinda Imam Malik yake faɗa cewa abin da ya gyara waccan al'ummar, wannan al'ummar ma fa shine kaɗai zai iya gyara ta. Inda za mu haɗu gaba ɗaya, haɗin kan da ake ta cewa mu haɗa kai, amma haɗa kan akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk haɗa kan da ba akan littafin Allah bane da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka cewa shikenan, a bari mu je wajen wani, shi a wajensa Allah uku ne. A bari mu je wajen wani, shi a wajensa kowa Allah ne. A'a, ko kuma a cikin tafiyar su dai akwai wanda suna cewa kowa Allah ne, shi watakila bai fito ya nassanta maka ba, amma kuma har yanzu wanda ya sa suke cewa kowa Allah ne din, shi ma yana kimanta shi, yana girma shi, kuma ana ɗauko maganganu a cikin littattafai ana gani. A bari mu tafi wajen wani, shi kuma burinsa shine yayi yaƙi da duk abin da manzo Allah sama ya ce a yi. To a wani dalilin zan iya haɗa kai da shi? Ai babban haɗin kaina da shi shine in mu'amalance shi irin mu'amalar da alkitabu wa sunna suka ce in mu'amalance shi da su. Idan ya yadda da bid'arsa ya tsaya a kanta, bai hana ni yin tauhidi na da sunnata ba, kuma bai takura min ya musguna min ba, bai hana ni kira zuwa ga addini zuwa ga sunna ba, to la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Sai mi maka adalci. Eh, sai mi maka adalci. Amma idan ya huce haka, wallahi tallahi in ka sabawa, baka ji kunyar sabawa Allah da manzansa ba, zan ji kunyar in kafa lasifika in ce wannan abin sabawa Allah da manzansa ba, a hanyar da Allah da manzansa suka ce. Kuna kallo Abdullahi dan Umar ya daina kula Bilal ɗansa akan ya ce wallahi lanamna annahunna. Abdullahi dan Umar ya ce aqulu laka la tam, manzala sama ya ce la tamna'u, kai kuma kana cewa za mu hana su, wallahi la ukallimuka abadan. Kun ga haka Abdullahi bin Mughaffal shi ma yayi. To da haka haɗin sai dai haɗin baki. Amma yanzu iya haɗin kan da muke ciki, wani dalili na al'amarin lafiya zai kawo a haɗa hadda wanda ba musulmi ma a tattauna, wani al'amari na tsaro zai taso a haɗa hadda wanda ba musulmi ma a tattauna, a wani al'amari zai taso ana ƙoƙarin a ƙulla wa musulunci sharri ga baki ɗaya, wata rumfa gaba ɗaya za ta kirawo mu tare da cewa kowa an san ɓangarensa, a zo a haɗu a ce to jama'a a kalli wannan, a tsaya akan wannan. Goban kowa masallaci na in ci gaba da bayani, ya kai maka kowa masallacin ka ya ishe ni haɗin kai. Amma abin da ya ƙaru akan haka kuma sai dai in haɗin baki zami mu tattauna mu yi mutuncin da shari'a ta yadda mu, amma abin da ya wuce haka kuma ya tashi daga haɗin kai ya zama haɗin baki. Allah muna roƙonka ka bar mu akan tafarkin sunna. Allah muna roƙonka ka raya mu ka kashe mu akan tafarkin sunna.
Allah, muna roƙonka ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa, sai mu ce alhamdulillah, maluma sun kwana 2 suna karantar da mu game da abin da shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wane ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hakika, ba na baki ba, ba na yaudara ba. Fatan mu wurin Allah subhanahu wa ta'ala da mu Allah tara mu ya tara mu a cikin lada, ya sanya wannan a cikin mizan hasanatu din mu insha Allah. Dai ƴan uwa musulmi, muna shaida muku cewa gobe in Allah ya kai rai baki za su wuce zuwa Arlit domin isar da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka muna fatan Allah ya tsare su, Allah ya dawo mana su lafiya. Yanzu kai tsaye insha Allah nan da yan mintuka kaɗan ƙarfe 9 kuma akwai shiri na wa'azi da malama za su gabatar a gidan radio Noma da FM, wanda Allah ba shi ikon saurari insha Allah ta'ala. Domin an tsara shi da maraice kuma mu samu ikon zuwa, mun dan yi ita waje. To kuma yanzu za a yi shi da daddare insha Allah. Allah ba da iko. Da haka muna muku fatan alkhairi, kuma Allah saka da alheri, Allah karɓa ibadodin mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim.